خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna mun samu mun ɗauke wannan farali na sallar Juma'a. Muna ƙara godiya har wa yau gare shi Allah wanda ya ja kwananmu har zuwa wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya. Godiya kuma har wa yau ga Imam da ya ƙaddamar muna wannan hutuba mai tarin albarka, wadda dukkanmu ya kamata mu yi tunani tsanaki mu ga cewa lalle ta shafe mu ga yau abubuwan mu na yau da kullum. Kamar da kuka ji, hutuba ta yi magana ne game da tsarki. Tsarkin nan mun ji cewa ya kasu gida biyu: tsarki na ma'ana da tsarki kuma na fili da fili, wanda ya zama na tufafinmu ne, na jikinmu ne, na wajen kwanciyarmu ne, na wajen zamanmu ne da sauransu. Mun ji cewa addinin Musulunci addini ne na tsafta. Mun ji cewa addinin Musulunci duk wata ibada da za ka yi, Musulunci sai da ya sa ka tsarkake jikinka. Ba wata ibada wadda ta kai darajar sallah, amma kafin ka yi sallah aka ce ka yi arwalla. Kafin ma arwalla aka ce wajen da za ka ruwan ma da za ka ɗauko ka yi arwalla sai ka duba ka ga lalle tsarkakakku ne, ba su wari, ba su ɗoyi, sannan kalarsu ta fita, kai kan ruwa mai tsarki. Har wa yau idan mutum ya sadu da iyalin shi aka ce ya yi tsarki. Kun ga inda Musulunci ya bambanta ko? In za ka zo masallaci, Allah gaya mana cewa ku yi ƙawa, ku ci ado in za ku zo masallaci. In mutum zai shiga Makka aka ce ya yi wanka. Kai kan duk ibadan nan da kake gani tsarki take tattare da shi, tsarki na ma'ana da tsarki na fili da fili. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin farko farkon da'awar da Allah aika mashi, cikin farko farkon manzanci, Allah ce wasu ya baka fatahhir. Surori biyu da suka fara saukawa fa, wasu ya baka fatahhir, ya Rasulullah, tufafinka da jikinka da aikinka na ibada ka tsarkake shi, kada ka yi shirka, kada ka haɗa Allah da wani wajen ibada, sannan ma shi tsarki na ma'ana shi ma ka tsarkake kanka. Don haka ibada, Musulunci addini ne na tsafta, addini ne na tsarki. Dan shi ne da yawa za ka ji waɗanda ma ba musulmi ba suna sha'awan musulmi saboda irin yadda ko da yaushe suke cikin tsarki, ko da yaushe suke cikin tsafta. An ce wani ke gaya mana a ƙasar Turai, wani ne mai laundry, mai wanki da guga. Ya ce shi idan aka kawo mai tufafin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba yana iya ganewa. Ta ya kake iya ganewa? Ya ce wanda ba musulmi ba za ka ji tufafin shi idan aka kawo wanki yana warin giya, yana warin bayan gari, yana warin fitsari. Amma na musulmi ba ka jin wannan wari. Idan duk da tsarki za ka yi, idan ka je ka yi fitsari aka ce ka sa ruwa ka yi tsarki. Amma wanda ba musulmi ba yana ga ai ɓannan ruwa ce. Ya za a yi ruwa da ruwa, ka fitar da ruwa kuma ka koma sa ruwa? Idan ya je bayan gari sai dai ya sa tishu ko wani abu ya kace, amma Musulunci ya ce ka sa tishu ko icce sannan ka biyo da ruwa. Idan mutum ya sadu da iyalin shi, akwai wasu abubuwa waɗanda organism da suke fita a jikin mutum wanda suna sabbabar da wari. Musulunci ya ce ka yi wankan janaba. In ba musulmi ba kake, ka yi wanka. Masallaci nan Juma'a aka sanya shi yana cikin wasu ma malamai sun tafi akan cewa wajibi ne idan ka zo masallaci ba ka yi wankan Juma'a ba, babu Juma'a ka. Kamar Imam Ibn Hazm al-Zahiri. Don haka jama'a, addini ne na tsarki. Bayan Imam ya gama wannan bayani theoretically based on aya da hadisi, sai komo maganar mu, shin yanzu wannan karantarsuwa ta Musulunci mun bi ta? A wuraren ibadan mu akwai wannan tsarkin? A masallacin da muke yanzu zaune mun bar shi kamar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan masallaci sallah ake yi?
Da karatun Alƙur'ani da wa ma wallahu da abin da ya kama da wannan. Ko kuma mun bai da masallaci, idan muka gama sana'ar mu, mu zo mu kwanta da zufa da me da sauransu. In wani ya zo zai zo ibada, da ya saka kanshi wajen kafet zai kama jin ɗoyi. Haka muka bai da masallacin mu. Bai kamata ba. An ce in zaka zo masallaci, kayan ma da zaka zo masallaci, Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. Kowane masallaci, ba masallacin juma'a ba, duk da masallacin khamsu salawat, ba masallacin Makka ba, masallacin unguwar kuma ana son ka je da kai bakanike kake, idan zaka je alal aƙalla kana da wata riga sarkafe wadda idan zaka na masallaci, kai bakanike ko kai mai wani aiki wanda yake buƙatar abin nan kaya su lalace, ka cire wannan ka je masallaci, domin mala'ikun da suke tare da kai kada ka cutatar da su, waɗanda suka zo sallah kada ka cutatar da su. Saboda kada ka cutatar da mala'iku da masu sallah, aka ce in ma ka ci tafarnuwa, tafarnuwa fa, kada ka je masallaci. To ina masu shan masallaci wa bakin masu shan taba su zo masallaci suna sallah bakin su na abin nan? Allah bai son wannan wari. Wallahi Allah na kyamar shi. Kana karanta alhamdulillahi rabbil alamina, warin taba yana busowa yana abin ga, ina mala'iki zai tsaya shi rubuta ladanka? Ka dame shi. Duk Allah da tafarnuwa da taba wani ya fi wari. To don haka addini ne na tsarki, addini ne na tsafta. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Wannan masallatan mu ba wajen bacci ba ne. In kana jin baccinka, ka je ka ɗauki ɗaki. Ko kwanan baya na magana a wannan, ka ɗauki ɗaki da kai ku haɗa kanku ku 10 ku ɗauki ɗaki. Yanzu duk sana'ar da kuke, ku 10 ba ku iya haɗa kuɗin ɗaki the whole shekara. Ku haɗa, in mutum ya ji bacci ko bai da lafiya, malaria, ya koma can. Amma ka zo masallaci kana malaria, kana wasu mafalki, kana wani abin nan a masallacin Allah. Ka je ka ja baro ko ka yi shushana ko ka yi duk sana'ar da za ka yi, gumi da wari da abin gan rana, ka zo ka zubar a kafin, bai kamata ba. Ko masu sana'a ba su yadda a kwana musu cikin shago. Duk wanda yake serious yana business ɗin shi, bai yadda ka kwana ɗakin shi, da ya san za ka kashe mashi sana'a. Ofis da shago ba wajen bacci ba ne. In kana jin bacci, je gida ka yi bacci. Kai ko kan kujera ka je ofis kana bacci, ana cewa kai ba nan, nan ba wajen bacci ba ne. To don me masallaci zai zama wajen bacci? Don haka mu ji tsoron Allah. Fatar Allah saka mai imam da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, kuskure ya shahi cikin zukata ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace, muna maganin wannan bala'uka a wannan ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.